Su waye jagororin 'yan Shi'a? Da su waye 'yan Shi'a suka dogara? Don kana so ka san jagororin 'yan Shi'a, a ina 'yan Shi'a suke karɓan fiƙihu, aƙida, yanda ake alwala, yanda ake tsarki, yanda ake addini, to ka biyo ni. Jagororin 'yan Shi'a su ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai 'yarsa Sayyida Fatima, sai mijin 'yarsa da kuma ƙaninsa, sannan kuma magajinsa Ali bin Abi Talib, sai ɗan Imamu Ali ɗan Fatima, wato Imamu Hassan, sai ƙanin Hassan ɗan Ali ɗan Fatima, jikan Annabi Muhammad, wato Imam Husaini shahidin Karbala, sai ɗan Husaini, wato Imamu Ali Zainul Abidin, sannan san ɗansa Muhammadu Bakir, sai Ja'far Sadiq, sai Musa Alkazim, sai Aliyu Rida ɗan Imam Musa Alkazim, sai Muhammad Jawad, sai Aliyu Alhadi, sai Hassanul Askari, sai ɗan Hassanul Askari wanda muke jiransa wanda zai bayyana a hadisai manzo Allah ya bishara da zuwansa, wato Imamu Mahadi salamullahi alaihi. Yan uwa musulmi, shin a cikin wannan jagoran na 'yan Shi'a akwai wani wanda ya zauna a matsayin da akwai wanda ya fi cancanta ya zauna a wannan matsayin? Wato ina nufin lokacin da manzon Allah ya zama shine jagoran mu 'yan Shi'a, shin akwai wani mutumin da ya cancanta ya zauna matsayar da manzon Allah yake, sai ya zama manzon Allah ne a wannan matsayin? Ko kuma zamanin Ali ko zamanin Hassan akwai wanda ya kai sa zamanin Hassan ne? Ko zamanin Husaini ko zamanin 'ya'yan Husaini akwai wanda ya kai su? Wato da a ce 'yan Shi'a ba wai wasiya suka ba, a ce wannan bin a'imman nan da suka yi ra'ayinsu ne, ba umarni ne daga Allah ba, wato ba da nassi ba ne. To duk da haka za mu iya cewa ba su yi zaɓen, Bahaushe ya ce ko tumun dare, to ba su yi wannan zaɓen ba, saboda waɗanda suka zaɓa sun cancanta a zaɓe su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.